To yanzu kuma bari mu leƙa Ghana, inda Abubakar Sadiq Ali yake ɗaya daga cikin waɗanda suke da iyalai a Sudan, kuma wannan rikici ya hana su samun yin magana da iyalan akai-akai. Hamza Adam ya tattauna da shi a Kumasi.
To, yaki a kan Sudan da yanzu ya faru mu, har yanzu dai ina cikin fargaba da yake ina da iyala guda uku, ga mata ga namiji guda. Kuma yanzu ban samun contactin su. Shi yasa fargaba na yayi yawa. Na rasa yanzu abin da yake ciki. Shi yasa ina ƙauna kowane mutum da ya ji wanga labari ya sani ga abin da ke faruwa, su ma a sa Afirkan kowa ya gama kai a zo a taimaki Sudan. Kullum muna jin type of story da ke afkuwa don muna call. Yanzu ma call line ma yanzu yayi off don baka jin komi. Ko WhatsApp ko call line da za ka yi kai da iyalinka baka ji. Don shi ya sa muna fargaba, ba mu san abin da zai faru ba. Shi yasa muna son duniya su zo su taimaka ma Sudan, Sudan dai su tashi wanga yaki su end of it. Magana na kenan.